Rai dai aka ce dangin goro sanyi yake buƙata. To sai dai rayuwar yau da kullum da zamantakewa da mutane mabambanta ra'ayi abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Duk lokacin da ɗan adam ya rasa abin da yake so, tabbas rai yakan ɓaci. Har wasu lokuta zuciya ta fara tambayar kanta, anya akwai buƙatar sake kulla alaƙa da wani? Abu ne mai yiwuwa kuma mai sauƙi ɗan adam ya yi rayuwar kaɗaici. To sai dai wannan zamani na buƙatar abokan rayuwa. To tare da ni Abdurrahim Hassan a wannan mako shirin zai duba tushen kulla soyayya tsakanin matasa abokan zama. Bayyana sirrin zuciya shine jigo.
Sannadi na soyayya, asalin ƙauna, ginshiki na soyayya, ka ji angona.
Zamantakewa tsakanin maza da mata na da matuƙar tasiri ga rayuwar bil'adama. To sai dai babbar matsalar ita ce yadda ake tinkarar juna. To wai shin yaya ne ma ya kamata a bayyana wa juna sirrin zuciya idan har an kyasa?
In dai na ga mace ta burge ni, ta mun kyau, tsakanina da ita sai dai in ganta in ɗaga mata gaisuwa, in yaba wankan, in kakkaɓe nawa in nawa, in yi gaba.
Zan iya zuwa in same ta in ce mata, "Ya ƙanwana, gaskiya wankan kin nan ya min."
Kai baba.
Ni gaskiya a makaranta muka haɗu.
Duk yanayin kyan da na gani namiji ya min, ba zan taɓa ce masa wai a'a ka min kyau ko kuma wankan ka min kyau ba.
Tana zaune a benci ne, sai na tambaye ta takardan karatu.
Kai baba.
Akwai wanda za su zo maka na irin za su nuna maka gadara sun kai su tare ka, akwai wanda kuma za su bi ka a sannu a hankali.
Ina neman ɗan hira da zai ɗan ja tsakaninmu.
To ka san ku maza kalamanku suna da yawa.
Kuma Allah da ikonsa, da mata magana sai ta amince.
Sai dai kuma ni wallahi duk abin da namiji zai gaya mun baya burge ni, domin komai zai faɗa na riga da na ji.
Kowane kalma ya furta ya gaya mu, I will respect him.
Kai, gaskiya a halin da nake cikin yanzu nan ban ga wacce zan iya gani in ce ina so ba, saboda fama nake da kaina.
Bisa al'ada ta ƙasar Hausa, alkunya ya jazare wa mata wajen furta kalmar na gani ina so ga maza. To ko zuwan zamani ya yi tasiri kan wannan al'ada? Za mu ji daga bakin mata matasa nan gaba.
Attention.
Domin a yanzu mun ja birki a wani sansanin matasa zalla a wani shagon ɗinki a birnin Yola don jin yadda matashi Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Bakarez, ya yaƙi zuciyar sahibarsa yanzu kusan shekaru 2.
Eh, farko dai da na ganta na ga tamin, sai na tambaya, don ba ita kaɗai na gani ba, suna da yawa sai A'a, ita kaɗai dai.
Duka sun maka?
Ita kaɗai. Ina zaune sai ta leƙo, ina cikin shago ina aiki, sai na ga ta leƙo, ina kallon ta na ce, "Wannan kuma ba."
Kai ta leƙa kenan?
Eh, ta leƙa ne, sun zo wurina ita da antinta. Sun zo sun kawo aiki shagonmu, sai ina zaune sai na yi magana. Aka ce wannan ya fiye neman mata, sai ta ce waye ne? Sai ta leƙa wajen ganin waye ne. To ni kuma a lokacin sai na ganta, sai na ce ta min kyau, ina son ta. Ta ce a'a, bayan yanzu aka gama cewa kana neman mata. Na ce to ya zan yi, ai yanzu kam na gaske ne ba na wasa ba.
Wace kalma ka fara gaya mata na irin na bayyana mata abin da ke ranka?
Eh to, ni dai lokacin da na fara ganin ta, na fara ba wai na ma je da wai niyan aure ba ne, na dai ce mata ne dai ita ta fara ce min cewa wai eh ita ana son ta fitar da miji a gidansu. Na ce eh to ni gaskiya ban shirya ba, ina makaranta ma, saboda haka inda dai za a bar ni sai na gama makaranta na sai in fito. Sai ta ce to shikenan, ta yarda.
Ya ka ji?
To na ji daɗi dai.
Ka taɓa yin tayi baka yi dace ba?
A ban taɓa yi ba.
To a rashin tayi akan bar dama, in ji masu iya magana. Abubakar kenan wanda aka fi sani da Bakares, ƙwararre ne a harkar sarrafa ɗinkin maza da mata. To wai doguwar soyayya ko gajera, me ra'ayinku?
Eh, gaskiya na fi son doguwa, don saboda doguwar soyayya zai za mu fi fahimtar juna sosai.
To za mu ji dalilin Awal nan gaba a cikin shirin. To amma kamin nan, idan har mace ta ga namiji ya kwanta mata a rai, ya zancen yake ne?
Kai baba.
Zainab Idris da Fa'iza Aliyu Misawa.
'Yan mata ne matasa a birnin Yola. Bari mu fara da Zainab.
Ai gaskiya idan na ga mutum ya burge ni, a cikin zuciya na zan iya cewa gaskiya wannan ya burge ni. Idan wanka ne ma ya mun kyau, zan iya cewa wannan gaskiya ya iya wanka ko kuma ya iya dressing.
To ke idan kin shana kuma kin wani dai ya kyasa haka, me zai gaya miki lallai ya kama zuciyarki?
To ka san ku maza kalamunku suna da yawa. Sai dai kuma ni wallahi duk abin da namiji zai gaya mun baya burge ni, domin komai zai faɗa na riga da na ji.
Wanne ne a cikinsu duka wanda kika ji ɗin, wanne ne idan aka faɗa miki kina jin eh, wannan lallai ya miki?
Na san dai duk wani alaye, duk wani maganganun da zai, duk wani alayen shi da zai bai wuce ce yana sona ba. Ni bani da wani kalma da ya wuce wannan, ka ce kana sona tsakaninka da Allah babu yaudar.
Fa'iza Aliyu.
In ya min sallama.
Sallama ai kowa zai miki.
Ba lalle ba ne kowa ya zo maka da sallama. Akwai wanda za su maka tarawan ɗan acaɓa. Akwai wanda kuma zai zo ya mutunta kai maka sallama.
To idan an yi sallamar, me wace kalma za a gaya miki wanda za ki ji yes wannan?
Bayan sallama na amsa. Akwai wanda za su zo maka na irin za su nuna maka gadara sun kai su tare ka. Akwai wanda kuma za su bi ka a sannu a hankali. To wayannan mutanen wanda sun zo mun da gadara, zan amsa musu da gadara.
To idan aka zo a nitsen, me kika fi so a gaya miki guda?
A addinance, bari in ɗauko maka addini kaɗan daga ciki. Bai kamata ma ka kala ya mace akan hanya kawai ka cire ta ka nuna mata kawai.
To idan ya je gidan, me zai gaya miki wanda za
Wa yanzu ka ɗauko zance, in ya zo gida kaga ko da me ya zo min, kowane kalma ya furta ya gaya mun, I will respect him.
Ku sha sha'aninku, 'yan mata, ku sha sha'ani ko dan wata rana. Ba ni kiɗi ka ji mun kiɗa.
Eh, gaskiya na fi son doguwa, don saboda doguwar soyayya zai za mu fi fahimtar juna sosai, har da abun da ya zama na ma in na faɗa ko ta riga ta san ga abun da zai zo kare. Amma idan ya zama na ni na fi tunani a gajeren soyayya kaman akwai abun da ba zan fahimta tsakanina da ita ba, wanda sai an zo gidan sai mu ta samun.
Ba ka tsoron jinkiri zai iya kawo rabon wani?
Gaskiya ni Wallahi ba na jin jinkirin, saboda yanzu akalla ma ina ga mun kai shekara 3, amma gidanta sun san ni, na san kowa ya san juna dai, kuma ya zama na kowa na fatan alheri.
Ko a wurinka ko a ɓangaren ta? Kuna da propose suna idan kuka yi aure?
Sunayen kamar Larabawa Larabawa ne haka tafi sha'awa.
Kai wani suna kake kiranta da shi?
Wayo, sunaye na kiranta sunaye da yawa wallahi, don bana kiranta da su, kuma mostly sunayen Turanci ne gaskiya.
I love you darling, wanne ne?
Ina gaya mata temptress. Idan aka zo gefen kaman nan kuma gargajiya, ina ce mata bodojina.
Ita ba me take ce ma?
Ita na ce min a baby am a my twin, twilight irin.
Ne ka fi so a ciki to kai a ta kira ka?
Ita ce min baby na ma fi min daɗi.
Gaskiya ni ina da saurayi, ina kiran shi da Smart, yana kirana da Smart.
Dadin Nana.
Ikon alkaifa.
Momin Nana.
Gaskiya tukunna.
Ya yi ƙoƙari ya fitar da harufan sunana. In ya fitar da su, ya burge ni.
Shagali, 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 duniya rawar 'yan mata.
Akalla mutane miliyan 1.5 a Jamus 'yan ƙasashen waje sun ƙulla soyayya a 2017. Miliyan 1.200 a cikin wannan adadi sun yi aure, a cewar shafin The Local, wani shafin yanar gizo da ke wallafa bayanai da ya shafi rayuwar zamantakewa ta yau da kullum. To sai dai ana kwatanta Jamusawa da wuyan sha'ani kamin amincewa da juna har a ƙulla soyayya. Ɗabi'arsu ta e ko a'a yana ɗaukar dogon lokaci, musamman sai an yi ta ɗan waken zagaye wajen haɗuwa daban-daban a wuraren shaƙatawa, cin abinci ko gidajen kallo ko wurin shan barasa. To a irin wannan lokaci na bazara, wuraren shaƙatawa na zama dandalin da matasa ke baje soyayyarsu a fili a bainar jama'a. Ido dai na kallon abin da ba zai faɗu ba.
Burin mu mu gan ku kuna fara'a da nishaɗantuwa.
Masauraro, mun ɗauko shiri amma dole mu ja birki a yanzu. Amma kamin nan, wai shin me ke hana ku tunkarar abin da kuke so ne kai tsaye? Ku aiko mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. Abdurrahim Hassan da na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa da ƙwarin gwiwa komai na yiwuwa a rayuwa. A huta lafiya.
Sha'aninku, 'yan mata, ku sha sha'ani ko dan wata rana.
Kuna buƙatar shagali, ku ce a nemo muku ni, in gidan ku za